Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu tattauna kan tambayoyin da mutane da dama ke yi. Shin forex trading halal ne? Shin yin trading a Quotex broker ya halatta a Musulunci? Kuma menene hukuncin amfani da leverage da margin a Musulunci? Sannan menene ya sa wasu malamai suke ganin cewa yin trading halal ne? A yau za mu fahimci menene gaskiyar forex trading tare da hujjoji kala-kala, ba kawai kamar yadda mutane ke faɗa ba. Za mu yi amfani da fahimta na ɓangaren shari'a da kuma kasuwar duniya. A wannan bidiyon zan ba ku hujjoji daga ɓangaren malaman Musulunci da fahimta ta zamani da kuma dalilin da yasa nake trading a Quotex broker. So ku kalla wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Menene forex? Forex yana nufin foreign exchange, wato musayar kuɗaɗen ƙasashe. Misali, ka siyar da dola da naira. Idan dola ta ƙaru, za ka siyar da ita a domin ka samu riba. A kasuwar forex, mutane suna yin ciniki bisa canjin farashin currency pair kamar USD NGN, Euro USD, GBP JPY da sauransu. Wannan kasuwa ce wacce take buɗe 24 hours a rana daga Litinin zuwa Juma'a, wato global decentralized market ce. A taƙaice, forex, wanda ake kira foreign exchange, yana nufin kasuwar musayan kuɗaɗe, wato currency exchange, a tsakanin ƙasashen duniya. A sauƙaƙe, forex yana nufin canjin kuɗi ne daga kuɗi ɗaya zuwa wani domin kasuwanci, ciniki, zuba jari ko buƙatu na yau da kullum. Misali, a duk lokacin da ka siyi euro, wato EUR, da dola, wato USD, kana yin forex ne. Aikin forex na gaskiya a duniya: masu yawon buɗe ido suna musanya kuɗinsu idan sun tafi wata ƙasa. Kamfanoni suna canza kuɗaɗensu don su sayi kaya daga ƙasashen waje. Manyan bankuna da masu zuba hannun jari suna trading don su samu riba. Misalin canjin kuɗi: idan farashin euro da USD na 1.100, yana nufin duk euro ɗaya yana matsayin dala 1.10. Idan farashin ya tashi zuwa 1.1050, ka sayi euro a 1.100 kuma ka sayar a 1.1050. A nan kaga ka ci riba. Matsayin forex a Musulunci. Duk musulmin da ke sha'awar trading yana da kyau ya kiyaye waɗannan ƙa'idojin don kada ya faɗa cikin haram. Ƙa'idojin halal forex trading: trading ba tare da leverage mai yawa ba ko ba tare da leverage ɗin ba gaba ɗaya. Ƙa'ida ta biyu, babu gambling, wato maisir, wato kana amfani da strategy. Sai sharaɗi na uku, wanda kusan majority forex sun cika, ana real exchange of value, wato ba ƙarya ba ne. Forex canjin kuɗi ne, yana aiki da farashin kasuwa, kuma za ka iya samun riba ko asara bisa motsin kuɗaɗen ƙasashen duniya. Yaushe forex zai zama haram? Na ɗaya, idan baka da ilimi, kana amfani ne kawai da guessing, wato tsammani. Na biyu, ko yin ciniki da ribar dare. Na uku, idan leverage ɗinka yana haɗe da riba. Sai na huɗu, idan baka siye da siyarwa na gaske, kawai kana simulation ne, wato kamar wanda suke yin prop firm waɗanda ya kasance ana basu simulated account. Don haka idan ana amfani da platform da ya ba da Islamic account kuma ba a haɗe da riba, to malamai da dama sun ce yana yiwuwa ya zama halal. Wato hukuncin forex ya danganta da niyya, tsarin kasuwancinka da yadda kake tafiyantar da account ɗinka. Inda matsalar take shine muna da kimanin brokers 1,200 zuwa 1,500 a duniya. Wannan ya haɗa da regulated brokers wanda sun kai kimanin 300 zuwa 500, da kuma unregulated da kuma offshore brokers wanda sun kai kimanin 700 zuwa 1,000. Abin damuwan shine a duniya kusan dukkan regulated brokers suna ba da leverage, amma daga cikin sharuɗɗan da aka tsara.
Ta hanyar regulators wanda ke hana su yin amfani da leverage mai girma kamar yadda regulated broker ke yi. A taƙaice, kimanin 90 to 95% na regulated brokers suna amfani da leverage. Amma duk da haka, leverage yana da iyaka dangane da region da kuma regulation. Wannan shine babban dalilin da yasa na dawo Quotex. Amma kafin na faɗa muku dalili, bari mu fara muku bayani akan menene Islamic account. Menene Islamic account a Forex, wanda kuma ake kira swap free account? Shine irin wannan nau'in account ɗin da ba a cajin riba, swap a overnight position. Ana ƙoƙari ya dace da ƙa'idar shari'a Islamic finance. Ba a amfani da riba, wato interest, wanda shine babban dalilin da ya sa yawancin musulmai ke kaucewa forex. Swap yana nufin kuɗin da ake ƙarawa ko cirewa daga trading account idan ka bar trade ya wuce dare, wato overnight. Wannan riba ce, babu ja. To, abu na biyu da za mu duba shine, shin yana yiwuwa trading ba tare da leverage ba? Eh, yana yiwuwa, amma idan baka amfani da leverage, sai ka ajiye babban kuɗi kafin ka iya shiga da manyan trade. Leverage yana nufin cewa kana amfani da ƙaramin kuɗi naka domin sarrafa manyan position. Leverage a taƙaice yana nufin kamar lamuni ne daga broker. Misali, idan kana da $100 da leverage 1 is to 100, kana iya yin trade kamar kana da $10,000. Ga wanda ba su san yadda ake calculating na leverage ba, yadda ake calculating na leverage shine, da farko za ka ɗauki capital ɗinka ne, misali $100, sai ka duba leverage nawa aka baka. Idan an baka 1 is to 100 ne, ana nufin dala ɗarinka times 100. That means broker ta baka $10,000 a matsayin fawa wanda za ka yi trading da shi. Amma fa leverage ba lallai ba ne ya zama haram. Haramcin na iya shigowa ne idan an haɗa shi da swap ko maisir, wato gambling. To, yaya Islamic leverage account ke aiki? Yayin da broker ya ce yana da Islamic account tare da leverage, wannan ke nufin ba a cajin swap, wato riba, idan ka bar trade ya wuce dare. Leverage kana iya amfani da ƙaramar jari don samun babbar position. Shari'a friendly, baka karɓan interest, kuma kana iya bin strategy. Yadda suke tsallake swap: wasu broker suna ƙin canji, wato swap, amma suna iya ƙara wani admin fee ko commission a gefe. Shin duk brokers da Islamic account suna bayarwa da gaske? A'a, ba duka ba. Regulated brokers waɗanda suna da lasisi daga hukumomi kamar FCA, CySEC, ASIC da SEC na Nigeria. Sannan da akwai scam brokers waɗanda ba sa da lasisi amma suna ikirarin suna da Islamic account. Wasu suna bayyana cewa suna da Islamic account amma suna ɓoye fee ko swap. Babban abin lura shine dole ne ka karanta terms and condition na Islamic account kafin ka buɗe, domin wasu brokers suna canza tsarin swap fee bayan kwana 7 ko kwana 14. Wani abu mai muhimmanci, leverage ba haram ba ne da kansa idan ba a haɗa shi da swap ko interest ba. Sannan ba ka yin gambling, wato random entry. A gefe guda kuma, Quotex wanda ba leverage na iya zama mafi sauƙi ga musulmai idan ana amfani da shi da tsari da strategy. Menene halal a shari'a? Yin trading da ilimi, ba random betting ba. Swap free account, ba account da interest ba. Strategy and risk management, ba greed and high risk ba. Karatun market, ba yin guessing ba. Random trade yana nufin betting. Account da interest riba, greed and high risk haram, yin guessing kawai caca. Waɗannan abubuwan dukkansu haramun ne. Wannan shine babban dalilin da yasa na dawo Quotex. Bari mu duba bambanci tsakanin forex brokers tare da Quotex. Yana da kyau mu sani, a Quotex babu leverage, babu margin, babu interest swap. Ana amfani da daga minti 1 zuwa hours. Technical strategy: a Quotex akwai technical.
Strategy. Sai kuma gambling risk, da akwai high risk idan har baka da strategy. Bari mu juya kan forex brokers. A forex brokers suna amfani da leverage 100 is to 500, sannan akwai margin, sannan akwai interest swap, sannan yawanci awa ɗaya zuwa day, sannan akwai technical analysis, sannan gambling risk kamar na Quotex, idan har baka da strategy to kana mafi ƙololuwar risk. Abin da nake so ku duba a nan shine leverage haram, margin haram, swap haram. Dukka forex brokers suna da waɗannan abubuwa guda uku. Sannan kuma a Quotex babu abubuwa guda uku: babu leverage, babu margin, babu interest. Babban matsalan Quotex shine Quotex ana amfani da shi ba tare da strategy ba, amma yadda ka saka kuɗinka haka kuɗinka yake, yadda kai trading ɗinka trading ɗinka ne, babu wani mallakan contract na wani. Amma a forex brokers 90 to 95% suna amfani da leverage, sannan suna amfani da margin, sannan suna amfani da interest swap, sai dai waɗanda suke da Islamic account, su ma da akwai ayan tambaya a kansu. Kamar yadda na faɗa muku a baya, da akwai brokers waɗanda bayan sun baka Islamic account za su zo suna cajin ka wasu kuɗaɗe. So a nan muna da table, idan kun duba za ku ga cewa leverage a forex broker da akwai, amma a Quotex babu leverage. Margin akwai a forex brokers, sannan kuma babu a Quotex. Sannan babu interest swap a Quotex, amma akwai a forex brokers. Waɗannan abubuwa guda uku su ne abin dubawa. Amma idan kuka duba a features, majority features ɗin forex brokers still Quotex tana da shi, sai dai ita ma tana da nata failure ɗin. Failure ɗinta a nan shine high risk idan har baka da strategy. Sannan ita ma ɗin forex brokers high risk ne idan baka da strategy. Quotex baya amfani da leverage ko margin, amma yana buƙatar strategy sosai domin short time trading ne. Idan ka yi amfani da ilimi, za ka iya gujewa gambling. Menene mafita ga musulmi trader? Kada ka yi trading da son zuciya, ka bi waɗannan shawarwari. Na ɗaya, ka fara da karatu. Technical analysis, market structure, wannan dole ne. Abu na biyu, ka guji leverage ko yin amfani da very low leverage. Abu na uku, ka zaɓi broker da take da Islamic account. Abu na huɗu, ka ɗauki Quotex a matsayin short time business model, amma ka guji dannawa ba tare da ilimi ba. Abu na biyar, ka dinga amfani da risk management 1 to 2% per trade. Abu na shida, kada ka dinga haɗa emotion da trading. Forex ko Quotex ba haram bane da kansu, abin da ke sa su zama haram ko halal shine yadda kake amfani da su. Idan kana bi da ilimi, strategy da tsoron Allah, zaka iya zama halal trader. Ka shiga group ɗina domin koyon halal strategy. Kada ka manta ka yi like, ka yi share da subscribe.